Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka, shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa ya ajiye muƙaminsa yayin da jam'iyyar take tsaka da murnar lashe wasu zaɓuɓɓuka da ta yi, musamman ma a jihar Kano, inda ta sami gwamna mai jiran gado, wato Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf. Sai ga wani labari kuma ya ɓulla, shugaban jam'iyyar na ƙasa ya ajiye muƙamin nasa. To ko me yasa? Ko me ya faru? Ko me ya dalili? Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ga rahoton daki daki, dalla dalla. Shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa ya ajiye muƙaminsa. Shugaban jam'iyyar adawa ta NNPP a Najeriya, Farfesa Rufai Alƙali, ya ajiye muƙaminsa. A cikin wata wasiƙa da ya aikewa sakatariyar jam'iyyar na ƙasa kuma ya wallafa a shafinsa na Twitter, Farfesa Alƙalin ya ce ya ajiye muƙamin nasa ne don baiwa sababbin jini dama ta yadda za su ɗora a kan ci gaban da jam'iyyar ta samu cikin ɗan takaitaccen lokacin da ya yi yana jagorantar ta. Alƙalin ya ce la'akari da irin abubuwan da suka faru kafin zaɓukan da suka gabata da kuma a lokacin zaɓukan, yana cike da fatan cewa jam'iyyar adawar na da makoma mai kyau, kuma a cewarsa yana cike da fatan NNPP za ta kasance cikin manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan da za su iya cin zaɓen shugaban ƙasa da sauran muƙamai a ƙasar a zaɓe na 2027 da za a gudanar. Ya ƙara da cewa don cimma wannan buri na NNPP, tana buƙatar yin tunani da kuma kyakkyawan shiri, abubuwan da yanzu ne lokaci mafi dacewa na yin su. Farfesa Rufai Alƙalin ya kuma ce jam'iyyar na buƙatar sauye-sauye da dama. Farfesa Alƙalin ya kuma ce jam'iyyar na buƙatar sauye-sauye da dama ta fuskar shugabancinta a mataki daban-daban domin ƙara ƙarfafa matsayinta. Na kuma gamsu da cewa wannan sauyi dole ya fara ta kaina. Wannan shine dalilin da ya sa na ajiye muƙamina don ba da dama ga sababbin hannu su ɗora daga inda muka tsaya game da gudunmawar da muka baiwa jam'iyyar tamu ta NNPP a ɗan ƙanƙanin lokaci, in ji alƙalin. Ya kuma miƙa saƙon godiya ga jagoran jam'iyyar na ƙasa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ɗaukacin mambobin kwamitin amintattu na jam'iyyar tasu ta NNPP da sauran zaɓaɓɓun 'yan siyasa na jam'iyyar bisa damar da ya ce sun bashi wajen gudanar da mulki cikakke cikin kwanciyar hankali da kuma lumana, har aka kai da an samu nasarori tare da samun gwamna mai jiran gado, wato Abba Kabir Yusuf. Mai sauraro, wannan shine cikakken rahoton da muke ɗauke da shi, sahihi kuma ingantacce. Muna roƙonka da ka ci gaba da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Amma kafin nan, wannan rahoto da muke ɗauke da shi, za san ba za mu rasa sharhi ko kuma comment daga ɓangaren ka ba. Za mu so mu ji ra'ayinka dangane da wannan rahoto. Bisalam, a huta lafiya. Mun gode.